Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Aka shigo a gani shi ne ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai. Wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan Hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan Hizba nan, ku ɗan talaka da muke ɗan harhana ku, rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ta ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka aka yi. Wanda yake ga ya fi ƙarfin Hizba, shi yana takama ba wanda ya sai ya taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je ya haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya danƙarka, za mu iya kama ka, sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ka ce, "Malam, yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kama?" Mu ce, "To aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da ba za ka kawo ba, sallama ka za mu. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, kuma mun rage maka saɓo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka." Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi, Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaydi matin. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhazahu lan yuflitu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Tab! Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan, anan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa, ko bai tuba ba aka kama shi, sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka. Tun a zamanin annaba, annabi ya gaya mana cewa a zamanin Banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa. Manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka, da masu ɗaurewa manyan gindi. Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu, alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka. To in ka miƙa aka sake shi. In ka kama mutum, ai ba ma ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba, ya miƙa na gaba. To in aka tare gaban, kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi, sai da yana yana ma gwalo. Ya za ka yi? Da za ka yi haka abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah, yanzu wasu sai guduwa suke ta yi, suna cewa mun isa mu zo guri kaza, can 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 babu ire-iren mu ma. Mu nan ɗin da muke rena da abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza, nan babu irin mu, can za a sheƙi aya, ai abin da aka ga dama, ba ma za a ga motar Hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai, ko an dai rage iri, mugun iri ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika. Wannan addu'a yake nema, muna fata kowa Allah ya biya masa bukatarsa ta alheri. Allah ya raba mu da dukkan abin ki, Allah ya mana albarka, ya tabbatar mana da imani, tsare mu daga duk.